Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku ɓoye abubuwanku a waya ba tare da kun yi amfani da kowane irin application ba. Kwanakin baya mun nuna muku yadda za ku ɓoye abubuwa a waya da dialer da torchlight da calculator da dai sauran abubuwa da Vidmate da menene, ga su nan dai abubuwa da yawa. Kwanaki duk mun nuna muku wato ainihin yadda za ku ɓoye abunku wannan abun ba tare da mutum ya gane an ɓoye wani abu ba. To yanzu kuma za mu nuna muku yadda za ku ɓoye abu ba tare da kun je Play Store ko wani guri kun je kun yi downloading in wani application ba. Wani zai ce, "A to ai sai na je na yi downloading in application, ni ba zan yi ba kawai." To akwai hanya mai sauƙi wanda ba tare da ka yi downloading in kowane irin application ba za ka ɓoye wato ainihin wani abunka. Ba ma za ka kunna data ba, kamar yadda kuke gani kun ga ban kunna data ba. Ba za ka kunna data ba, ba za ka yi komai ba, za ka je ka ɓoye wato ainihin abunka cikin sauƙi ba tare da ka ɗauko wani application ba, balle har ya kai ka kunna data. To abu na farko da za ka yi shine kawai za ka kai wa file manager ɗinka da downloader, za ka kai wa file manager ɗinka ziyara. Idan ka kai mata ziyara, misali ga shi nan ya nuna min ga wato ainihin duka wasu foldodi na, ga su nan lafiya lau a wato ainihin a file manager ɗina, ga su nan su WhatsApp su menene, ga su nan dai. To misali ina da wata folder, ga folder ne sunanta Tsatsuba. Tsatsuba, Tsatsuba. Ga folder nan misali, kawai zan matse wannan folder ne, misali ita nake so na ɓoye. Idan na matse ita, wasu kawai za su kawo mata, za su kawo muku shi, za su kawo muku copy, za su kawo muku delete ɗin nan da kuma rename. Amma ni a nawa ga more nan daga ɓangaren dama kenan a ƙasa. Zan taɓa wannan more ɗin ne. Idan na taɓa wannan more ɗin nan zai nuno mu waɗannan abubuwa. Idan ya nuno mu waɗannan rubutun, ga rename nan, rename a ƙasa kenan, shine abu na ƙasa. To zan taɓa wannan rename ɗin ne. Idan na taɓa wannan rename ɗin ne, zan dawo farkon shi. Idan na dawo farkon shi, zan taɓa dot a farkon shi kenan, full stop, alamar full stop. Ga su nan ni a nan ina da ba kuma ba alamar full stop. Zan taɓa. Idan na taɓa, gashi nan na taɓa. Zan taɓa kawai sai in taɓa OK. Idan taɓa OK zai yi searching kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi searching. To yanzu sama da ƙasa ko za mu nemi wannan folder za mu rasa ta. Sunan folder Tsatsuba. Idan kun ganta ga babu wannan folder, folder nan ta riga ta ɓuya. Kuma duk wani kuma ina da abubuwa a cikin folder amma ta riga ta ɓuya. To idan za ku dawo da folder kuma yaya za ku? Misali za ku yi aiki da abun da yake cikin folder, za ku ji tunda audio ne a cikin folder, za ka ji ko za ka kalla ko dai ma bidiyo ka yi wa haka za ka kalla. To ya za ka yi ka dawo da shi? To yanda za ka yi ka dawo da shi, in ka taɓa wannan more ɗin nan da ke ɓangaren dama a ƙasa, idan ka taɓa zai nuna maka show hidden files, show hidden files. Sai ka taɓa wannan show hidden files nan a nan a ƙasa kenan, shi ma abu na ƙasa. Idan ka taɓa zai yi searching kamar yadda kuke gani. Idan ya yi searching zai kawo mana ga folder nan, sunan folder Tsatsuba. Dama na sa mata dot a gaba don ba na son in case da wato ainihin ƙara koma gidan jiya. Sai na dawo na ƙara naming ɗinta, in cire wannan dot ɗin wato ainihin na gabanta. Idan na cire wannan dot ɗin na yi saving, ko da na kunna wannan hide hidden files ɗin nan, ko da na kunna wannan folder ba za ta tafi ba. Wannan shine yadda za ka ɓoye wato ainihin abunka. Ko da bidiyo ne, a gaban bidiyon in ka shiga kawai za ka taɓa wannan dot ɗin ne. Idan ka taɓa wannan dot ɗin, shikenan ka riga ka ɓoye shi, ko da hoto da makamancin haka. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribing in channel nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.